Ka ce kai soja ne, akwai wanda ya kamata ya da'a ya biyayya ga dokar da ya tara ana yi a guri kamar soja? To bari in gaya muku, kwamishina a police na yanzu dokta ne kuma kwamishina ne na police. Da azumi suka kira ni suka ce suna son su zo su gaishe ni. Sai na ce musu zan yi tafiya. Sai ce to malam, in an dawo za mu zo. Bayan na dawo daga Masar na tafi Turai. Bayan na dawo daga Turai suka sake bugo min waya, malam yaushe zaka ba mu lokaci? Shi OC operation shi ka shi ne ya bugo ya ce yaushe zan ba su lokaci. Na ba su lokaci. Kwamishina ya taso da zugarsa suka zo ofis, saboda sun san ka'ida, suka zo suka gaisa, suka gabatar da saƙon, sun kawa juna addu'a da fatan alheri, aka mishi aka yi dariya. Kun ma gani dai a social media. Sai AIG wanda zone ɗin Kano da Jigawa yana ƙarƙashinsa, sai sa limamin 'yan sanda na zone 1 ya bugo mun waya ce malam, AIG ya ce do Allah yana son ka bashi lokaci zai zo ya gaishe ka, kuma da wani sako da zai zo da shi, amma da Allah yana son lokaci da wuri. Bai gaya min dalili ba. Na ce to shikenan, yana iya zuwa rana kaza. Sai ga AIG ya taso da kansa ya zo ofis, ya zo ofis ina muka zauna. Yace na zo ne malam in sanar maka cewa daga ranar Juma'a na gama aikin ɗan sanda kwata-kwata. Daga ranar Juma'a na gama aiki, na shekara 35 na aikin ɗan sanda. Daga Juma'a ba za a ƙara gani na da uniform ɗin ɗan sanda. Amma zan zo ne in gaishe ka, in gaya maka wannan, maka fatan alheri, in nemi addu'a ka. Sannan akwai masallaci da tunda na shiga aikin ɗan sanda 92, wannan masallacin yana hannuna, sunansa masallacin Sheikh Abubakar Gumi, anguwa yake Abuja. To sun nemi alfarma in kawo maka wannan takarda, don Allah in ka samu lokaci ka shiga Abuja ka je kai mana wa'azi. Yace to mun gode, kuma insha Allah duk sanda na shiga Abuja, yanzu dai ba ni ma lambar limamin masallacin, ya bani lambar limamin masallacin, na kira shi nace to ka riƙe wannan lambar, duk sanda na shigo Abuja ka kira ni ko in kira ka, zan sa ku cikin program din da zan yi a Abuja. Ba shikenan ba? To ka zo an ce maka ba a ganin malam a Hizba sai ka yi bukin, sai ka je ka yi bukin, tunda ka'ida kenan. Ba wanda ya san ka, ni ban san ka ba, su ba su san ka ba, kuma ka ce musu kai soja ne, kuma ga wani ya zo mana da bindiga cikin ofis, ya za su baka ka shigo? Saboda ba ma ni wanda ya gaya min, saboda sun san ma ba za ma a yadda ya shigo ba. Ko ba su kana ta hayaniya, kana nuna kai wani ne, to ya za su yadda ka shiga wajen, ka shiga musu ofis? Ba wanda zai yadda ka shiga. Kuma ni ba za su gaya min don sun san ba haka ake ba, takarda ake kawo min ta visit in sa hannu, kuma shine ka'ida. Din da ka tarar da ka'ida, amma wanda ya same ni nan, ɗin nan da kuka shigo da takarda kuka shigo nan, makaranta ce. In mutum ya same ni a Darus Sunna, wani ma kana tafiya zai zo ce malam baka hannu a shafa a tafa. Amma in ka zo gurin aiki dole kuma abu ka'ida aiki, abu ka'ida aiki. In ba za ka ba sai kai tafiyar ka. To ka zo kai ta hayaniya, kai ta hayaniya, ga ka'ida an gaya maka, kuma ka je ka faɗi maganganu. Wannan maganganu ni wanda suka shafe ni, wanda na bashi da Allah. Amma waɗanda suka shafi aikin da'awa, to an maka bayani ga yadda abin yake. Dalilin da yasa aka sa wannan ka'ida don mu tsare aikin ne, mu mutunta aikin ko mu yi wa aikin tsari. Da sai ka ce da mutum mai da'awa mai wa'azi baya fushi, sai ka ce to tunda ban ga malam ba, da Allah akwai wanda zan gani a bakinsa, aikin da'awa ne ya kawo ni. To za a kirawo maka wanda ya fi ka shekaru, ya fi ka ilimi, ya shekara 30 a iya sani na ba abin da yake a duniya sai aikin kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Kowa ya san shi kuma na faɗe shi a nan gurin. Malam Salisu na masallacin Fantiya mai farin gemun nan, Malam Salisu ko? Malam Salisu da an faɗe shi, Malam Salisu da'awa. Don ko a satin da ya kawo min cewa wani ƙauye sun musulunta, an fara musu gini, rufi ne kawai ya rage. Sannan akwai Malam Awwali Gezawa, shi muka sa ACG da'awa. Aikinsa kawai duk wanda ya musulunta a hannunsa muke danƙa shi, in mace ce in namiji ne, shi zai je ya yi masa, ya kai shi kotu ya canza suna, shi zai kai shi kotu a yi masa takarda, shi zai kai shi inda za a koya masa musulunci, shi zai kai shi Inda za a ajiye shi, shi zai nemo, shi muke ba abincin da za a ba waɗanda suka musulunta. In wasu suna son su tafi wani gari, shi ake ba kuɗin da za a ba su ya kai su garinsu. Sannan akwai wani malami ba Fulatani wanda sai da ƙungiyan kan, sakataren ƙungiyar kan da ciyama na ƙungiyar kan suka zo Izba har ofishina. Ka duba Kiristoci, amma suka ce suna neman izini za mu ga malam. Aka ba su lokaci, suka zo da ciyaman da sakatare. Bayan sun zo suka ce, mun zo ne muna so da Allah ka ba mu lokaci mu ba wa ɗaya daga cikin 'yan hizban ka takardar girmamawa. So da duk sanda ya ga wata Kirista ta shiga wani yanayi, to in ya tsince ta yakan kirawo mu, ya ce an samu irin naku. Ko operation aka yi, muka ware musulmin, muka ware kiristan, aka ce a kirawo malami ya yi wa musulmin wa'azi, to su kuma sai a ce a kira kiristan su yi wa kiristocin wa'azi. To shi yake abin nan, shi yake coordinating da su. To wannan shine tsari. In baka san tsari ba, to wannan shine tsari. Kuma wani ya turo min ɗazu ya ce, ai malam, wannan abun shi haka yawa Sheikh Sani Yahaya Jingir, haka yawa Sheikh Balalau, haka yake taiwa malamai. Wani shawara ta, in dai mutum yana soja, shawara ta da nasiha ta, in dai kai sojan ne, to Boko Haram ya kamata ka tinkara, bandits ya kamata ka tinkara. Nan ne aka ɗauke ka aiki, ake baka albashi. Ba baka albashi don ka zo ka dinga shiga aikin malamai kana musu sharri, kana musu kage, kana musu wannan ba. Alhakin wannan ka shiga ba zai baka ka zauna lafiya ba. Ƙara ka ɗau bindigar ka kawai ka je ka kamo turji. Ina ga shi ya dace kowa tsaya akan aikinsa. Ba zo ka faɗa abin da kowa san ƙarya kake, kowa san ba gaskiya ka faɗa, kowa fa san ba haka ba ne. Kuma ba ca kai an maka laifi, ca kai an zo an ce an tilasta ka sai ka bi ka'ida, kace kai baka bin ka'ida, kai dole sai ka ga malam, kuma ba su san ka ba. Zargin da suke ma watakila ka zo ka kashe malam din ne, sai su buɗe maka ofishi na ka shiga, kuma ka ce kai soja ne, ko ba su san ka ba, ba su taɓa ganin ka ba, ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, ban taɓa waya da kai ba, ka taɓa ganin fuska ta da taka ta haɗu ba. To ya za ka yi mutum hukunci? Mutumin da baka taɓa ganin sa ba, ku taɓa, bai taɓa gani, ban taɓa ganin sa ba a duniya, ban ma san akwai shi ba, ko jin sa ban taɓa yi ba. Kuma ka ce ka zo Kano wa'azi ne, a Gombe na kafa, a Gombe na kafa yau shekara 25 na kafa kwamitin da'awa, mutum dubu kusan takwas ne suka karɓa addinin musulunci. Kuna ganin tafsiri na. A Gombe akwai maguzawa, akwai kiristoci. Me sai za ka tsallako ka zo Kano? Ai ca aka yi ka fara da gida. Ni na je na kafa kwamitin da'awa a Gombe shekara 25 yau. In ba lokacin corona ban taɓa fashin zuwa Gombe ba, kuma ba sai mun fita ba, duk garuruwan nan na Gombe inda ban shiga ba. Duk wani gari da zaka faɗa a Gombe, in ka faɗi Filiya, na taɓa zuwa Filiya, ƙarshen dutse, dutsen da ya fi kilomita 1000. In ka ce Tula, na je Tula, cikin wannan dutsen na shiga. Na je Billiri, na je Kaltungo, na je Zumbuk inda Turawa suka fara zama suka kafa addinin Kiristanci a jihar Gombe. Na je tsohon cocin da Turawa suka kafa a Zumbuk. To ka ce Kano ka zo ka musuluntar da mutane. Ya mutane za su yadda da kai? Inda ka fito an fi buƙatan a musuluntar da mutane. Inda ka fito an fi buƙatar da'awa. Inda ka fito an fi buƙatar karatu. Shi yasa intelligent ne waɗannan 'yan hizban da kake gani, ba sa karkaru ba ne. Suna da ilimi, suna da basira. Saboda ba za su bari ka ganni ba a karama kalla. Ba su bari ka ganni ba. Saboda su ma za su jefa rayuwarsu cikin risk. Ni ina cikin ofis ina musu aiki, su kuma su bari wani ba san shi ba ya shigo. Ko sun ce mun ma wane ya zo, ai ban san ka ba. A ce mun wane ya zo, sunansa kaza, soja ne, mukaminsa kaza kaza, to zan baka ka shigo? Saboda da kace sojan ne ta yi wa ƙarya kake, da kace musuluncin ƙarya kai, ka ce kai musulmi ne ma yanzu zaka iya yin ƙaryar musulunci, balle ƙaryar soja, balle ƙaryar ka zo wani ƙauye ka musuluntar da mutane.
Dole na a gurin 'yan hizba ba sabon abu ba ne, mun saba ganin wannan. Su da haka akwai waɗanda kawai ƙofa suke nema su faɗa abin da suke so su faɗa. Wannan ababun nasiha ne, kowa ya tsaya kan aikinsa. Ka tsaya tun da ka ce kai soja ne, ka tafi ka nuna jarumta, ka nuna inda ake buƙatar soja yi. Amma yau ka zagi malam wane, ka zagi wanda ya turo min kilif ɗinsa ma, ta yi masu cewa fafaroma, masu zagin fafaroma, masu cewa kaza, ba su kyauta ba. Wanda wannan aƙida ce jahilin musulmi wanda bai iya karanta Fatiha ba, amma ya yarda Allah ɗaya ne, ba shi da mata, ba shi da kishiya, ya fi fafaroman da ya fi kirkin duniya. Wannan aƙida ce, aƙida ma sai ka je ka gyara aƙidar. Saboda haka da Allah a dinga yin abubuwa da hankali da basira. Saboda wani ne ya matsa, na ga wani babban mutum ne, wani sarki ne, mun daɗe yawan shekara 25, shi ya turo min abin, na ga ya damu. Amma ni komai damuwa ni fa bana jin ta. Ba maganar da ban ji ba wannan kunnan. In akwai kamusin zagi, wallahi na ji shi har ƙarshe, daga A zuwa Z. A zage mu, a ce mana kafirai, ce mana fasikai, tun ana zagi ma aka koma zagin iyayenmu. Kowa duk waɗanda suke fage, duk wanda ya shekara 60 70 a fage ya san mahaifina babban malami ne, mai wa'azi, mai karantarwa, yana da majalisi a fage. Ga su waɗannan duk sun sani, ba wanda bai san majalisin Malam Ibrahim mai tafsiri ba, wanda yake a layin zakara mai neman suna. Tun zamanin tura na ga takardunsa na 1960 yana tafsiri. Duk Alhamis da Litinin sai ya yi tafsiri. Kuma tela ne, akwai shagonsa da yake ɗinki. Amma shi ma an kaji irin zagin da aka ɗuɗɗura masa saboda ni. Baba ta an kaji irin zagin da aka ɗuɗɗura mata. Akwai wata yawa sama sama da ta zo, ba ku ji irin zagin da ta yi mun ba. Amma da aka zo aka ce za a kashe ta, nace na yafe. Saboda haka in kai wa'azi, dama wanda ya ɗauke wa'azi ya ɗauki hanya ce mai wahalar gaske. Zaka wani zai ji daɗin wa'azinka ya maka addu'a, wani zai zage ka, wani zai fusata ka. To tun muna fushin kana jin zafin an gaya maka, har ma mun gama jin zafin. Yanzu babu wata sabuwar kalma da zaka faɗa wanda ni dai ban taɓa jin ta ba. Kuma wanda aka ce ba ya san annabi, me za a gaya masa bayan wannan mai zafi? Amma yanzu waye zai faɗi wannan? Ga su nan wannan su malam labaran. Lokacin da aka yi tatsine, ta aka yi su ma yan tatsine ne, aka zo aka zuba su a tifa, aka haɗa su da yan fashi da makami, gashi na zo. Wannan da kuka gani a shagonsa Malam Ja'far yake kwaɗo da linzami. Mai gidan Malam Ja'far ne gashi. Wannan labaran ɗin ba ku san shi. In baka samu Malam Ja'far ba, to ka je shagon labaran, za ka same shi yana yin kwaɗo da linzami ko yana yin aikin sirfani. Ba aka kawai rana ɗaya ake zama kaza ko a zama kaza ko zama kaza a karama kaza. A dinga ma abubuwa a hankali, a dinga abubuwa da basira, a dinga yi da hikima. In ka shiga gonar da ba taka ba, sai darajar ka ta zube, mutuncin ka ya zube, kimar ka ta zube. Ka faɗi abin da za a yi ta tsine maka, ka ta jawo kanka alhaki. Ko ba daidai ka faɗa ba. Ka'ida ce aka sa, in ba za ka cika ba sai ka tafi. Ba a yi maka laifi ba, ba a yi maka komai ba. Muna fata Allah ya shirye mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika.